An gano wanda ya sace gilas ɗin Sowore a jiya yayin gudanar da zanga-zangar tsofaffin 'yan sanda a Abuja. Wanda wannan bidiyon ku duba da kyau, za ku ga lokacin da wannan mai farar rigar yake cire gilas ɗin daga fuskarsa. Sowore dai yana ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar da suka fita domin ƙwato wa tsofaffin 'yan sandan Najeriya haƙƙinsu a wajen gwamnati. Wannan gilas ɗin da aka cire a fuskarsa sunansa Ray-Ban AI Glass, wanda darajarsa ta kai naira 850,000. Ga kaɗan daga cikin ayyukan da gilas ɗin yake yi. Gilas ɗin yakan ɗauka bidiyo ko hoto mai clear ba tare da ka yi amfani da waya ba. Kakan ba gilas ɗin umarni ya ɗau ma bidiyo ko hoto tare da ɗauka ba tare da ka fito da waya ba. AI glass ɗin zai iya gaya ma abin da yake gabanka. Za ka iya yin live video direct Instagram ne, Facebook ne da sauran platform. Sannan yana da speaker mai magana wanda za ka iya jin waƙa da shi direct ba tare da ka sa earpiece ba. Kan na cika ku da surutu, kowa zai iya zuwa ya yi searching na wannan glass ɗin domin ya ga amfanin da yake da shi ko abubuwan da yake da shi. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da yake yi da shi. Tambayar da kullum nake wa kaina, wai yaushe Najeriya za ta gyaru? Allah ya sa mu dace.